Haba ɗan uwa, saurin me kake? Ka tsaya ka saurari asirin da zai amfane ka, wanda za ka samu manya manyan kuɗaɗe nan take. Asirin sauke dukiya nan take a ɗakinka ko a gidanka ko a shagonka. In ma ka yi sauri, kalle kalle za ka yi ta yi mara amfani. Ka tsaya ka kalli wannan sirri wanda zai amfanar da kai da kai da iyalanka, iyayenka da 'yan uwanka da abokan arzika. Wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da tasiri sosai sosai. Wannan sirri ne wanda za ka mallaki kuɗaɗe miliyan ɗai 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 har miliyan 10 ko na saifa miliyan 10. Kamar yadda kuke gani, mun aikata wannan sirri kuma mun fitar da saifa na miliyan 10 a yau yau ɗin nan. To shi ya sa muka ce bari mu ɗauki hoton saboda mu jaddada bayanai ga 'yan uwa masoya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. To kai ma ka tsaya ka daure, ka jajirce, ka yi ta maza, ka jajirce, ka aikata wannan sirri domin kai wa Annabi salati Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma izinin wannan asiri shine ku danna mana subscribing da like, ku yi mana sharing. Yadda muka cire baƙin ciki, hassada da ƙyashi muka sanar da ku wannan sirri, to kuma muna fatan ku cire ƙyashi da hassada, ku tura shi a group group, group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Muna godiya sosai sosai. Wannan asiri ne wanda za ka aikata shi da kanka ko ki aikata shi da kanki. Wannan sirri ne wanda baya da wahala. Wa'yannan lokuta akwai mutane da suke kiran mu a waya ƙasashen faɗin duniya. Wasu su ce wannan sirri ya masu wahala, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To wannan sirri ne mai sauƙi wanda in dai ka kasa aikata wannan sirrin, to gaskiya ban jin akwai wani sirri wanda za ka aikata shi kuma ka samu kuɗi nan take wanda za ka iya aikatawa. Kuma yanzu rayuwa ce ta zama in ba ka da kuɗi ka zama wani iri. Akwai mutanenmu da suke barin ƙasashensu suna tafiya wasu ƙasashe neman kuɗi da sauransu. To ku daure ku aikata wannan asiri domin ku dawo gida. Ga sirrin nan yadda ake yin shi. Za ka je ka samo kaucin kalgo, yauwa, wanda kana zaune za ka cire shi. Sai ka samo kaucin tumfafiya, sai ka samo kaucin zaitun, sai ka zo ka samu sabon akwati guda ɗaya. Akwatu irin wanda ake zuba kayan lefe, sai ka zuba wannan kauci, sai ka je ka siyo turarenka na shambutu ɗan ƙasa America. Yauwa, sai ka zo ka juye shi cikin wannan akwati. Kar ka damu in ya ma zuba ƙasa, in ka zuba cikin akwatin sai ka maida ka rufe, sai ka dawo gefe ka samu ɗakin ka na sirri wanda ba mai shiga har sai ka kammala aikin. Yauwa, sai ka yi lazumin ka na Rabbana atina fid dunya hasanatan, Rabbana atina fid dunya hasanatan, Rabbana atina fid dunya hasanatan, Rabbana atina fid dunya hasanatan. Za ka yi shi ƙafa 4444. In ka kammala wannan sirri nan take sai ka buɗe wannan akwatu, za ka samu wa'yannan kuɗaɗe narkakku a kwance male male cikin wannan akwatin kamar yadda muka ga wannan saifa na miliyan 5. Kai ma za ka samu wannan kuɗi in sha Allahu nan take. Wannan sirri izinin shi shine ku danna mana subscribing, ku danna mana like, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga waɗanda suke neman ƙarin bayani ko wani aiki, za ku iya ɗaukan lambar mu sai ku kira mu ko ku yi mana magana a WhatsApp. Wassalamu alaikum.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.